Waɗansu da suka zo suka ce ya kamata 'yan ta'addan nan a je a ta yaƙi da su kawai. Amma abin da na duba na gani shine duka yawan 'yan sandan Najeriya, ka san yawansu ne? Duka 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya yawansu kwata-kwata ba su kai 400,000 ba. Duka sojojin Najeriya da na sama da na ƙasa da na ruwa, in kaɗa su tas a yau ɗin nan haka, ba su kai 300,000. To mutanen ƙasar Najeriya nan mun wuce miliyan 200.
Tirƙashi, lallai dole matsalar rashin tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a faɗin Najeriya, duba da yadda wannan ƙasa Allah ya albarkace ta da tarin al'umma, amma kuma muna da ƙarancin jami'an tsaro da dama, su ne ƙashin bayan wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Gwamna Uba Sani kenan yake jawabi game da yadda suka yi ƙoƙarin shawo matsalar rashin tsaro a faɗin jihar Kaduna.
Ina tabbatar maka cewa jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohi na ƙasar nan, ko kuma in ce na Northwest, arewa mafi maso yamma, wanda suke fama da maganan ta'addanci. Sai muka zo na muka ce akwai ƙananan hukumomi kamar guda shida zuwa takwas wanda da muka zo makarantun ma da ke wurin nan an rufe su yawancinsu. Zan ka je Birnin Gwari a lokacin nan, makarantun Birnin Gwari, secondary school ɗinsu, primary school ɗinsu an rufe su. In ka je Giwa, ka tashi ka je wurin Kudandan, ka je wurin Yakado da sauransu, ba za ka iya zuwa ba. Ka tashi ka shiga Kauru, akwai wanda aka ce ka je ba za ka je ba ko kai ba. Akwai wurare a Kaciya da aka ce ka je ba za ka je ba. Haka in ka je wasu ɓare na wurin Kajuru, manoma da yawa sun gudu sun bar gonarsu. Haka ka gangara ka je wuraren Cikun, akwai wurin da baka zuwa. To duk wannan abu da muka gan shi, da muka zo muka cewa to ba zai yiwu ba sai an yi dabaru ɗaya ko biyu. Waɗansu da suka zo suka ce ya kamata 'yan ta'addan nan a je a ta yaƙi da su kawai sai da ƙarfi ya ƙare. To ni mutum ne wanda ina tabbatar maka cewa nake majalisar dattawa na yi ƙuduri kala-kala a kan maganan tsaro da zaman lafiya a Najeriya. Amma abin da na duba na gani shine duka yawan 'yan sandan Najeriya, ka san yawansu ne? Ɗan baba kallon to duka 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya yawansu kwata-kwata, ga ADC zai ga maka, ba su kai 400,000 ba. Duka sojojin Najeriya da na sama da na ƙasa da na ruwa, in kaɗa su tas a yau ɗin nan haka, ba su kai 300,000. To mutanen ƙasar Najeriya nan mun wuce miliyan 200. Kuma kama tashi yanzu ka ce ka shiga dajin Birnin Gwari wanda ya haɗa mu boda da Niger State, ko ka kutsa ka je wuraren Giwa ya kawo da muka haɗu bugi boda da mu da Katsina, da kuma in ka je wurin Kuriga inda muka faɗa har wuraren Zamfara, za ka ga cewa sai ka tafi kilomita 50 a daji ba ga ɗan sanda ko ɗaya ba, ba jami'an tsaro ko ɗaya. Mun yi ƙuduri irin wannan muna majalisa, muka ce a ƙara yawan jami'an tsaro, ba mu yi nasara ba. Na ɗaya kenan, ina so maka matashiya ne. Na biyu muka ce to tunda ba za a ƙara yawan jami'an tsaro a Najeriya nan, me ya saka ba za a ƙirƙiro 'yan sanda na jiha ba? Ni ne na kawo wannan ƙuduri a majalisar dattawa na tara, kuma da yardan Allah ƙuduri na ya samu karɓuwa a majalisar dattawa. Amma yadda ake canja kundin tsarin mulki, sai an kai wannan ƙuduri majalisar wakilai kuma an zauna gaba ɗaya an yadda kafin a kai shi majalisa na jihohi a mashi garan bawul har a canja shi. To a wannan hanyar ne bayan ya bar majalisar dattawa, kafin ya gangara wurin majalisar wakilai, abin bai samu karɓuwa ba, sai maganan 'yan sandan jiha da na kawo ƙuduri ya lalace. To yau ina son tabbatar maka da Allah ya ba mu wannan mulki, sai na ce to wannan ta'adda da ake yi, menene makasudin shi tukuna, kuma me ya saka ya ƙi ƙarewa? Makasudin shi ɗaya na so ka sani shine Mu ta'addancin da ake a arewa mafi yamma ba irin ta'addanci ba da ake yi a South, a North East, shine arewa mafi gabas. Saboda can na ra'ayi ne, shine suke kiran shi Boko Haram ko masu ra'ayi kenan na wani ideology. Mu kuma namu na nan da muka yi bincike da masana, sai muga cewa talauci ne shine ya kawo matsalar da rashin aiki. Shi ya saka da ana ɗaukan shanu ne ana kiran shi cattle rustling. Daga nan wurin saboda talauci sai aka koma kidnapping, ana karɓan kuɗin mutane, ɗauke mutane. Daga ƙarshe sai lalace ma gaba ɗaya kuma banditry, ba ma ana ɗauka ana ce a ba da kuɗi, aka fara kuma ta'addanci har da kisa. Ba maganan aƙida ba ne, magana ne na talauci da rashin aiki da mutane. In ba haka ba, wayannan 'yan ta'addan ai mutane suke zuwa suna recruiting, suke jan ra'ayinsu suna shiga. Me ya kawo haka? Talauci. Muka ce to in haka ne, maganin wannan abu shine su mutanenmu, wato shugabanni na al'umma, wato sarakuna, shugabannin addini da shugabannin gwamnati da matasa ma, sai an zauna an haɗa kai. Ba yadda za a jami'an tsaro su kaɗai su yi maganin abu. Dole sai gwamnati ta shiga. Gwamnatin ta shiga ciki, ta ji tsoron Allah, ta san cewa me za a yi a gyara zamantakan mutane da ke karkara wanda talauci ya musu kanta. Muka yi wannan abu, muka fara da Birnin Gwari. Na kira sarkin Birnin Gwari, muka zauna. Na ce sarki mai martaba ce, ya ce mun duk 'yan ta'addan nan, ya kira sunansu ɗaya bayan ɗaya, ya ce yawancinsu a gaban shi ma aka haife su. Ya ce a gaban shi aka haife su, ya ma san iyayensu. Saboda haka na ce to me ya kawo wannan matsala? Ya gaya min ga matsaloli. Na ce to da yardan Allah, in Allah ya yarda za mu tsaya a gyara abin nan. Amma matsala ɗaya muka ci karo da shi, da a da an yi wannan yunƙuri, a da an kasa. Na ce mishi abin da sa aka kasa shine an yi cikin yaudara. In za ka irin wannan yunƙuri na zaman lafiya, sai ka yi adalci kamar da na faɗi, kuma sai an yi gaskiya, kuma sai gwamnati ta fito ta yi abin da da ba a yi ɗin. Ba wai ka biya mutum kidnapper ka ɗauki kuɗi ka bashi ba, a'a. Al'umman nan a gyara musu rayuwarsu. Abun da na faɗi da ba a musu, a yi musu na rayuwa. Ba wai sai sun shigo Kaduna ba, su ga wuta, su ga titi, su ga asibiti, su ga makarantu, su kuma can suna wahala, suna garari. Ba za su san da gwamnati ba, kuma ba su yarda da gwamnati. In kuna so yarda da gwamnati, to gwamnati ta san cewa ta san da su. Muka zauna, na ce to amma kafin in yarda da wannan zama, na ga sarkin Birnin Gwari mai martaba, sai mutanenmu da aka ɗauke a Birnin Gwari ne, wancan sun shekara 1 a ɗauke, waɗansu wata 6 an ɗauke su, waɗansu kusan shekara 2 suna sun ɓace. Na ce kafin in yadda, tunda mun ce za a yi zama ne na gaskiya ba yaudara, a sako mutanenmu in gan su tukuna. Cikin sati guda aka sako su tas. Wanda ke Birnin Gwari zai gaya maka, wanda bai ma, wasu ma da muka zo yin wannan sulhu sun ce ba su yadda ba. Da an ɗauke musu, amma da suka kowa nashi ya dawo, suka ce to sun yadda, sun ga ba yaudara. Daga nan muka ce to meye babban matsala da za a kawo tattalin arzikin Birnin Gwari ya dawo? Aka ce akwai kasuwa na shanu, shekaran ta 7 an kulle ta. Akwai kasuwan hatsi, sama da shekara 7 an kulle ta. To ta yaya jama'a za su rayu? Muna ta firgitar da kowa da kowa. Muka ce to mu a matsayin na gwamnati za mu buɗe kasuwannin nan. Yau in ka je kasuwan Birnin Gwari na shanu, duk ranar Allah sai an loda shanu sama da trailer 20 zuwa 30 zuwa Lagos. Ba a samu arziki ba. Me ya haɗa mutum da kidnapping kuma yanzu? Kasuwan hatsi yau ka je ka gani. Rannan na je Abuja muna magana da girman shugaban ƙasa. Ya ce yana gani a TV. Ba ma na ga mashi ce ga 'yan Birnin Gwari can, wani ma mai sai da mai noma masara da sauransu, ya ce shi wannan shekarar ma Ya samu sama da biliyan 1 da miliyan 700. Zahiri an gan shi da yawa, ka je ka gansu. To da ina suka ga wannan? Kuma kakka manta, shi kanshi shugaban ƙasa, na tuna mishi, shi kanshi President Bola Ahmed Tinubu, na same shi na ce mishi, ka tuna kai kanka ka zo Kaduna ran 12 ga watan Disamba 2022. Muka tashi daga Kaduna da kai muka kama hanyar Birnin Gwari. Tun daga ƙarfe 4 muka bar Kaduna muna hanyar titin nan, saboda shi shugaban jami'an tsaro na wannan yanki a lokacin nan, wanda Allah ya mai rasuwa, shi Janar Lagbaja, wanda shine da ya zama shugaban 'yan sandan sojoji na duka ƙasar nan gaba ɗaya kafin su. Ai da shine GOC na Kaduna wannan division. Sai da ya saka manyan motocin sojoji tun daga Mando har zuwa Benin, sai da sa guda 50 cike da sojoji, sannan muka isa Birnin Gwari. Mun yi tafiyan awa 4, ba mu isa Birnin Gwari ba sai bayan sallan isha. Muka bar Birnin Gwari ƙarfe 10, mu dawo Kano ba sai ƙarfe 2. Na tuna mishi na ce, to yau da yardan Allah, hanyar nan dai da ka bi muka sa maka, aka sa maka motar sojoji guda 50, ka dawo yau kama ce ba kai ne President Bola Ahmed Tinubu ba, ka shiga wata mota ko ka tafi, in Allah da zaka isa lafiya. Ba zan ma Allah godiya ba? Ba a samu zaman lafiya ba? Shi ma ya gani zahiri. Yanzu ka tashi ka je Giwa, kullum da ina nan kuka ake yi, har Air Force ma sun ta kuskure garin fada da bandits din, suka ta jeho bom katin, mutanen suna mutuwa a Giwa. Sai dan tashi na je na samu shi kanshi chief of air staff din, Air Vice Marshal shi Abubakar. Na ce mishi, kaga harkar nan na Giwa, ku bar yawan zuwa kuna ce za ku nemi 'yan ta'adda ana sakin bom, a bari. Mu ɗin nan za mu yi da dan Allah da addu'a da haɗin kai za mu magana abu. To yau shi kanshi ba ruwan shi sa wani bom a wurin nan, domin ba wani ɗan ta'adda da riƙe Allah ya ba a samu sauƙi ba. Haka muka yi a Kauru, haka muke yanzu a Kaciya. Ba wai Giwa ba ne da Birnin Gwari, ana yi a Kaciya, ana yi a Kauru, ana yi a ƙananan komai da dama. Kuma Allah yarda cikin lokaci kankani wannan abin zai zama tarihi da yardan Allah.